Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Dokta ya gyara zaman sa ya ce babu damuwa, insha Allah za ta samu sauƙi cikin ɗan lokaci. Sannan ya koma nazarin abin da zai warkar da Inna, wato ganin Maryama da idanuwanta. Sai dai inda gizo ke sakar bayyanar Maryama a lokacin akwai babban hatsari, domin zamanta tare da Manu a cikin gidan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A ransa ya kiyasta zai auna fahimtar Abba, hakan yasa ya ɗan muskuta kafin ya ce, kafin komai, ita Maryaman da na ji kana kiran sunanta wace ce ita? Shiru Abba yayi masa na ɗan lokaci duke da kansa kafin ya numfasa ya ce, Maryama ƙanwata ce, a dalilin ta na zo garin nan saboda tsintar labarin batan da ta yi a kafafen sadarwa. Da kwatance na kawo kaina garin nan har na iso gidan nan domin ban san kowa ba kuma ban taɓa zuwa ba, amma gashi yanzu na zama ɗan gida a sanadin batanta. A taƙaice dai kai ɗan uwanta ne ko? Tabbas ƙanwata ce kuma wacce zan aura komai daɗewar lokaci. A duk ranar da Allah ya bayyanar mana ita muka ganta. Masha Allah. Iya abin da doctor ya faɗa kenan, sannan ya fice gidan da zummar nemo abin hawa da za su kai Inna asibiti. Yana ƙoƙarin ficewa daga gidan kira ya shigo wayarsa, cikin sauri ya ɗauka. Ganin sunan Nurse Saratu ƙawar Jamila, cikin kuka take sanar da shi Jamila ta mutu, matsafa sun shanye jininta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ya furta a kiɗime cikin ɗaga murya saboda tsabar mamakin mutuwar. Duk da ya san mai rai ba a bakin komai yake ba, amma tabbas mutuwar ta ta dake shi sosai saboda ƙarshen ganinta lokacin da za ta shiga hotel ne. Bin diddigin da ya yi wa Sumanu ya sa shi mantawa shab da komawa hotel ɗin ya jira fitowarta da abin da yake son tabbatarwa daga gare ta. Sai gashi sawun giwa ya take na raƙumi, domin tashin hankalin maganganun Manu sun mantar da shi abin da ya kawo shi. Garin yaya haka ta faru? Yayi maganar cikin rawar baki tare da goge gumin da ya jika masa goshi. Wallahi sabon sani ba, ni ma mijinta ne ya kira ni yana sanar da abin da ya faru. Yanzu haka ina kan hanyar zuwa gidanta domin na gane wa idanuwa na zahiri. Saboda zuciyata tana ƙaryata zancen mutuwar, duk da na san babu abin da zai gagari Ubangiji. Okay, zan kira ki. Iya abin da ya faɗa kenan tare da datse kiran. Cikin sanyin jiki ya nemo a daidaita sahu, ta ɗauke su suka nufi wata asibitin da ake duba irin matsalolin Inna. Zuciyarsa cike da tunanin abin da ya faru a hotel ɗin, wanda yake zaton a can bala'in ya rufta da Jamila. Mashin ya ɗauka ya nufi asibitin su bayan an baiwa Inna gado, yana ta sakawa da kwancewa saboda jimamin rasuwar Jamila da ma'aikatansu suke yi. Jikinsa yana rawa ya nufi ɗakin da aka kwantar da Maryam. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi saboda hangota akan gadon majiyyata tana barcin ta sharkaf. Ofishinsa ya nufa cikin zafin nama, ya fara safa da Marwa yana kaiwa hannunsa ɗaya naushi cikin tafinsa. Wayarsa ya fiddo daga aljihunsa ya kira wata lamba mai ɗauke da sunan ASP Sani. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauka, kai tsaye ya sanar da shi dukkan abin da ya sani akan kes ɗin da wanda ya ji labari akan mutuwar Jamila, duk da har lokacin bai gama tabbatar da ta mutu ko tana raye ba, da kuma abin da yake hasashe game da batan Maryama da mutuwar Jamila. Sun jima suna tattauna wasu maganganu a tsakaninsu sannan suka yi sallama. Yana ƙoƙarin ajiye wayar akan teburinsa mai ɗauke da files da takardu. Da hanzari ya ɗaga saboda ganin sunan Saratu. Sa, wallahi da gaske ta mutu, kuma irin mutuwar da kallo ɗaya zaka gasgata cewa ta haɗu da sharrin 'yan shan jini ne, waɗanda suke da ƙarfin mayar da mutum tamkar ƙwarangwal, saboda Jamila ta san dare kamar takardar naman da ta shekara a ajiye. Nan take zuciyarsa ta hasko masa kusancin alaƙar da Jamila ta ƙulla da waɗanda suka sace Maryam kafin ya samu damar tofa albarkacin bakinsa. Saratu ta sake cewa, ka duba WhatsApp ɗinka yanzu, na turo maka hotunan gawar tata da na ɗauka a sace, don na so ganin wayarta, ko da Allah zai sa na samu wata shaida da za ta tabbatar da abin da nake zargi. Me kike zargi? Tambayar da ya wurgo mata kenan a hargitse. Kai tsaye ta bashi amsa da cewa mun yi magana da ita akan yarinyar nan da ka sa muka yi wa dressing, kuma alamu sun nuna a zahiri tana so ta nemo waɗanda ke cigiyar yarinyar domin a mallaka mata manyan kuɗaɗen da ake zuzutawa ga dukan wanda ya tsince ta. Na nuna mata hakan bai dace ba tunda ba ita ce ta kawo yarinyar asibitin mu ba. Ta jira mu ga kalar matakin da zaka ɗauka akan yarinyar da masu neman ta ido rufe. Duk da ta nuna min ta bar zancen, amma na san wace ce Jamila game da masifar son kuɗi. Shi yasa da za ta dawo gidan ma bata faɗa min ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi kafin ya ce, Allah ya kyauta, amma ke ma ki yi taka tsantsan gudun ki rufta kamar su ba tare da kin sani ba. To sa, ai yanzu ma zan dawo asibiti saboda mu yi wata shawara da zuciyata ta kitsa min game da yarinyar nan tun kafin ita ma a cutar da ita a banza. To yayi, sai kin zo din. Ya ja kafafuwansa ya zauna akan kujera yana mayar numfashi tamkar wanda ya sha gudu. ASP ya sake kira yayi masa bayanin sunan unguwar su Jamila, sannan ya bashi shawarar su binciki wayarta domin ba za a rasa wata shaida da za ta hankaɗo musu hanyar da za su miƙe ɗoɗar ba yayin binciken da za a yi akan matsalar. Tsawon lokaci ya kwashe a cikin ofishinsa yana karanta wasiƙar Jaki bayan ya kira wata matashiyar budurwa kuma ma'aikaciyar jinya.
Mai neman sanin makamar aiki cikin waɗanda aka turo musu asibitin su. Gadin Maryam ya bata a ɗakin da take, sannan ya ce ta sa masa ido a dukkan wani motsinta. Bayan ɗan lokaci Saratu ta turo ƙofar ofishin nasa ta shigo a hargitse, ta zauna tana mayar da numfashi. Kallon tsanaki yayi mata sannan ya ce, "Wani sabon abu ya faru ne?" Sai ta goge gumin fuskarta sannan ta ce, "Na tsorata sosai da ganin gawar Jamila saboda sandarewar da ta yi ko ice albarka. Ga dukkan alamu ba ƙaramar azaba ta sha kafin su kashe ta ba. Ya zancen wayar tata, kin samu ganin ta? Ai ɗakin cike yake da mutane ana ta kuka, kuma na yi ta kiran wayar tata a kashe ba ta shiga. Hakan yasa ban tsaurara binciken inda take ba saboda ganin yadda hankulan mutane yayi matuƙar tashi. Amma kafin na baro gidan sai SP Sani sun zo har sun fara binciken abin da yayi dalilin kisan, kuma na ji ya tambayi wayar ta, mai gidanta ya ce tana hannunsa. Insha Allah duk mai hannu a ciki sai asirinsa ya tono. Daga wannan karin sun gama cutar da mutane. To Allah ya amince." Wai ashe cikin ɗakin ta aka kashe ta. Ko da mai gidanta ya dawo gidan yayi ta bugun ƙofar ɗakin ta da aka buɗe da mukulli. Tsawon lokaci babu motsinta balle alamun za a buɗe masa. Ya koma kiran wayarta saboda ganin gida a buɗe da takalmanta a ƙofar ɗakin ya tabbatar mata da tana gidan. Ya koma kiran wayarta tana ta ƙara a cikin ɗakin. Ko da ya zagaya bakin tagar ɗakin ya zuge gilashin ya leƙa kansa sai ya hango ta sandare babu alamun numfashi a jikinta. Jikinsa yana rawa ya nemo mutane aka balle ƙofar. Tsabar tashin hankali sai da ya faɗa a ƙasa aka taimaka masa ya tashi saboda ganin halin da suka riske ta. Ni kaina da na ganta har yanzu ita nake kallo a idanuwa na wallahi. Tana ƙare magana ta dafe kanta, idanuwanta sun yi jajar saboda tsabar kiɗimewar mutuwar ƙawarta kuma abokiyar aikinta Jamila. Dr. Ali yayi gyaran murya sannan ya ce da ita, "Kada ki saka wa kanki damuwa da yawa a matsayinki na mai taimakon rayukan al'umma, tunda aikin gama ya gama, addu'a kaɗai ya rage mu bita da ita, amma tabbas ruwa baya tsami banza. Ga dukkan alamu ita ce ta ja ruwa, ruwan ya cinye ta." Misalin ƙarfe 2 na dare, Dr. Ali ya fara jin motsin takun mutane a cikin barandar asibitin wacce ke ɗauke da ɗakunan jinya a jere daga wannan sai wannan, sai ofishinsa da ke ƙarƙashin barandar. Kasancewar idonsa biyu kuma su yake tsimaye don yana da tabbacin za su zo asibitin. Dalilin da yasa ya ɗauke gadon Maryama daga ɗakin jinya zuwa ofishinsa kenan. Cikin nasara tarkon da suka yi ya rubta da su, harbe-harbe suka fara yi yayin da wasu suka faɗa ɗakin da aka kwantar da Maryama, wasu kuma suka nufi bakin ofishin Dr. Ali da ƙudurin su kashe shi har lahira, domin tun a tashin farko suka kashe mai gadin asibitin. Ganin haka yasa jami'an da ke ɓoye a cikin asibitin suka firfito, nan take suka fara bata kashi da waɗanda ke harabar asibitin. Wasu jami'ai kuma suka rufa musu baya har zuwa ɗakin da suka shiga da nufin kashe Maryama. Da waɗanda ke bakin ofishin doctor sun saita bindiga suna ƙoƙarin harbin ƙofar. Nan take ƙara harbin bindigogi ya karaɗe cikin asibitin da kewayenta saboda bajintar da kowane ɓangare suke nunawa gudun a ci su da yaƙi. Cikin sa'a jami'an tsaro suka kashe ɓarayi huɗu, su ma aka kashe musu jami'i guda ɗaya, suka raunata ɓarayi da dama, su ma aka raunata musu guda biyu. Yayin da suka mamaye su da yawa dole suka zubar da makaman aikin nasu duka. Da wannan damar aka karɓe bindigoginsu kuma aka tasa ƙeyar ɓarayin duka a cikin motocinsu, waɗanda suka sa aka ɗauko musu inda suka ɓoye su saboda tsaro da sanin makamar aikin nasu. Ajiyar zuciya doctor ya sauke, idanunsa akan fuskar Maryama wacce ƙarar bindigogin ya sa ta buɗe idanuwanta tana kallon rufin ɗakin. Jim kaɗan kuma ta rufe idanunta tare da komawa baccin da take yi saboda alluran da ke aiki a jikinta waɗanda za su saka ta barci tsawon lokaci domin ta rage jin zafin raunukan da ke jikinta. Ko da safiya ta waye da zancen aka tashi ko ina cikin faɗin garin Kaduna da kewayenta, domin tun cikin dare mutanen asibitin suka firfito bayan tafiyar 'yan sanda suka dinga yi wa juna jaje. 'Yan sandan da aka ji wa rauni kuma aka shiga ba su taimakon gaggawa. Tun da sassafe Dr. Ali ya nufi gidan Inna Delu. Ko da ya je ya tarar da gidan cike da ɗan adam masu zuwa jajen abin da ya faru, domin bidiyon da aka yi wa barayin ya fito da fuskar Manu a ciki, kuma duk azabar da ya sha a hannun jami'an wanda ya san shi zai gano shine Manin Inna Delu. Ita dai iyakarta da kowa ido saboda kanta ya cushe ba ta gane zancen kowa sai na Maryama da ke fita a bakinta. Dole ya samu ganin Abba a keɓe ya sanar da shi dukkan abin da yake faruwa game da Maryama da wanda ma ya faru saboda ita har mutuwar Jamila. Jikin Abba yana rawa ya fara yi masa magiyar dan Allah a kai shi wurinta. Yace da shi ya kwantar da hankalinsa, komai ya zo ƙarshe, babu wanda zai sake kawo mata farmaki balle ya nemi taɓa lafiyarta. Kafa da kafa suka isa asibitin, ya kai shi har gaban gadonta da ke cikin wani ɗaki na musamman da yasa aka sauya mata saboda tsaro. Abba kuka ya fashe da shi saboda tsabar farin cikin ganin tana raye bata mutu ba. Har ƙasa ya durƙusa yana yi wa Dr. Ali godiya saboda farin cikin bajintar da ya nuna tsakaninsa da Allah. Babu haɗin iya balle na baba a tsakaninsu. Bayan sati ɗaya duk shaidun da ake nema an same su a hannu, domin duk wani mai hannu a cikin sabgar nan an damƙe shi yana hannun jami'an Tsaro. Mamaki ne ya kama mutane da dama a lokacin da Manu ya bayyana cikin masu aikata rashin gaskiya, zamba cikin aminci da cin amanar kakansa akan kuɗi, wacce kowa ya san tana faɗi tashi a kansa tun yana ƙarami har zuwa lokacin da ya mallaki hankalinsa. Sannan ganin Alhaji Zakari a cikin masu aikata miyagun laifukan tsafi da fashi da makami ba ƙaramin girgiza zukatan mutane abin yayi ba, saboda kowa ya san shi mutum ne mai kyauta da sakin fuska faram-faram da kowa. Dalilin hakan duk 'ya'yansa biyar da suka rasu ba a taɓa zargin da sa hannunsa a ciki ba, saboda ya iya takunsa sosai. Ta wannan tsarin ya ɗora Manu akan hanyar da zai yi wa mutane ɓoyon kurwa don kada a gano yana da kuɗin da ya mallaka ta sanadin harƙallar da suke yi. Manu shi ya siyar da Maryama a hannun Alhaji Zakari, kasancewar ya nuna masa yana da buƙatar a samo masa mai kusumbi domin a yi masa aikin da zai mallake muƙarraban gwamnati, sai abin da yake so a yi za su yi. Manu kam ganin banza ta faɗi gasasshiya ya fara tsara yadda zai yi rayuwa mai kyau da kuɗin jinin Maryama, don dama can yana jin haushin fifikon da Inna ke nuna masa a fili tsakaninsa da ita. Hakan yasa suka yi ciniki. Alhaji Zakari ya biya rabin kuɗin da zummar idan ta zo hannu zai cika masa sauran, shi kuma ya ba da satar amsa duk yadda za a yi ta zo hannu cikin sauƙi. Hakan yasa suka yi mata tarkon da tsautsayi yasa Malam Rabi'u ya fito da ita cikin taron. Suka yi amfani da damar suka cika wa bujan su iska bayan sun shaka mata wata hoda. Tsawon kwanaki suna fama da ita kafin Allah ya yanke mata wahala ta kuɓuta a hannunsu sanadin ƙarfin karatun Alƙur'anin da ke cikin kanta da bakinta. Maryama zaune take akan gadon asibiti, Abba yana miƙa mata kofin shayi da ke hannunsa. Karɓar kofin ta yi tana murmushin yaƙe sanan ta ce, "Don Allah ka ce da likita ya zo, akwai wata alfarma da nake so ya yi min." Abba bai ce da ita komai ba, ya fice daga ɗakin. Jim kaɗan suka dawo tare da Dr. Ali. Hawayen da ke fuskarta ta fara sharewa sanan ta ce, "Wani taimako nake so ka yi min don Allah, a matsayinka na likita. Ka taimake ni ka cire min kusumbin nan saboda ina jin tsoron a sake cutar da ni sanadinsa." Shiru Dr. Ali yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Wannan kusumbin da kike gani lalura ce da ke faruwa dalilin dogon ƙashin baya da ya faro daga ƙarshen ƙwaƙwalwa ta cikin kai zuwa ƙarshen baya inda ake cewa ƙashin bindi, kuma ƙashi ne wanda ake samun laka a jikinsa. Idan ya kasance ba daidai ba shine ake samun kusumbi da sauran nau'o'insa. Shine kike jin ana faɗin idan ya karye mutum ba zai sake miƙewa ba, duk da yake dai ya danganta da inda matsalar ta taɓo, domin shi wannan spinal cord ɗin system ne a jikin mutum wanda ya samo asali tun daga ƙwaƙwalwa ya kuma zo ya haɗa hanya da duk wasu ƙananan jijiyoyin jiki. Saboda wancan ƙashin na baya, saboda yanda ya watsa jijiyoyi kamar rassa, to matsalar da ake samu shine duka haɗe suke da ƙwaƙwalwa, kuma ita ke ba da umarni ga sassan jikin mutum ta hanyar waɗannan jijiyoyin. Shi yasa likitoci suka yi amanna idan ƙashin gadon baya ya samu matsalar da ba a so, mutum yakan zama rabi da rabi ne, domin wasu sukan ƙarasa rayuwarsu ne a zaune, wasu a duke, wasu kuma a kwance. Matuƙar dai wurin ya samu matsala, amma dai ya danganta. Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ƙara da cewa akwai normal ƙashi wanda ƙashin yake a jiki, amma irin naki shine alamar kusumbi da sauran lalurar da suka shafi ƙashin dogon bayan mutum. Akwai wanda dalilin poor posture, zama a yanayin position ɗin da bai yi daidai ba. Misali jarirai zaki ji ana cewa kada a zaunar da su ba su kai lokacin zama ba. Akwai yanayin da idan ana zaunar da yaro zai zo ya sa ƙashin bayan nasa ya lankwashe saboda lokacin jikinsu ya fi na babbar rashin ƙwari. Wasu tun daga nan suke samo doro a cikin halittarsu. Sannan kuma akwai mutane masu ainihin matsala a ƙashinsu, to su ma rashin kulawa kaɗan zaki ga ta saka sun samu doro. Yawan ɗaukar kaya mai nauyi a baya da kafaɗa na tsawon lokaci kan kawo doro shi ma. Masu aiki da kwamfuta a duƙe tsawon lokaci ko zaman ofis mai rubuce-rubuce tsawon lokaci a duƙe shi ma yana saka mutum doro. Sai da ya goge gumin fuskarsa sannan ya ci gaba da yi mata bayani dalla-dalla ta yadda za ta gane. Ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke a tare kafin ta yi magana Abba ya riga ta da cewa ma'ana dai nata na haihuwa ne ba zai taɓa gyaruwa ba ko? Dokto ya yi murmushi kafin ya ce da irin nata da ma irin waɗanda ka ji na lissafo duka idan ƙashi ya lankwashe ba zai taɓa dawowa kamar normal ƙashin da yake a miƙe ba. Misali sandararren ice za a iya miƙar da shi a tsaye. Abba da ita suka girgiza masa kai a tare. Yayi ɗan murmushi sannan ya ce to kamar haka ƙashin yake, idan aka ce za a miƙar da shi zai iya karyewa. Maryam ta fashe da kuka tana faɗin yanzu shikenan ba za a raba ni da kusumbin nan ba, wallahi ba na son sa tunda ake neman salwantar min da rayuwata a sanadinsa. Rarrashinta suka dinga yi cikin kwantar da murya tare da nuna mata Allahn da ya yi ta a hakan ya fi kowa santa kuma ya san dalilin da ya sa ta zamo a hakan. Sannan suka ƙara wanke zuciyarta da nuni akan darajar da Allah ya ɗaga ta cikin ɗan lokaci, domin labarinta ya karaɗe ko ina lungu da saƙo a faɗin Najeriya har ma da ƙetare, saboda abin Da ya faru ya ƙara cusawa mutane tausayinta a cikin zukatansu, musamman karatunta da ya zama farkon da ake buɗe gidajen rediyon da ke cikin wasu jihohin Najeriya. Asibitin ma da take ciki sai da aka hana mutane zuwa ganinta saboda jama'ar da ke dafifi zuwa duba ta suna yi mata alkhairi da masu zuba mata addu'o'in kariya daga sharrin mutum da na aljan. Sosai hankalinta ya kwanta da tunatarwar su tare da daddaɗan albishar da suka yi mata akan ɗaukakar da ta samu ba tare da ta kai matsayin ba. Su Gwaggo Kulu, Mama Hafsi da Mama Ruki kullum suna tare da ita a waya, musamman Gwaggo Kulu da har kuka take yi mata a duk lokacin da Abba ya haɗa ta da ita su gaisa, saboda na sanin abin da ta aikata mata. Babu kalar roƙon da bata yi mata ba akan ta yafe mata abin da ta yi mata a baya. Iyakaci Maryam ta yi murmushi saboda ita ma daman bata ƙwallaci kowa a cikin su ba, kuma ta sha zance da zuciyarta akan ko dan Baba Atta da Abba dole ne ta yafe musu, saboda ko a lahira wani yana cin albarkacin wani, balle a nan duniya gidan ƙulla duk wani alkhairi ko sharri. Bayan watanni da faruwar rikicin, Maryama da Inna dukkaninsu sun samu lafiya saboda doctor ya yi tsaye kai da fata a kansu, musamman Inna da aka gindaya wa dokoki kala-kala. Abba ya koma gida saboda neman da ake masa a wurin aikinsa, ga matarsa da ya baro tana fama da laulayin cikin haihuwa ta biyu. Domin bayan barin Maryama gidan, Gwaggo Kulu ta uzura masa dole ya yi aure ba dan yana so ba, saboda bakin cikin guduwar da aka ce masa Maryama ta yi, saboda ba ta son aurensa, duk da ya san shiri ne kawai aka shirya domin ta bar gidan, amma hakan bai hana shi ganin laifinta ba saboda tafiyar da ta yi bata faɗa masa ba. Inna kam lokacin da ta ji labarin abin da Mani ya aikata, nan take jininta ya hau sama, aka mayar da ita zuwa asibiti. Duk da Dr. Ali yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma ta sha kuka, irin kukan da take jin ina ma bata haifi mahaifinsa da ya kawo shi duniya ba. Dan ita mahaifiyarsa tun a wurin haihuwarsa ta bar duniyar dan ya ji daɗin tsula tsiyar da yake so. Inna ce ta raine shi tun tana da sauran ƙarfi har zuwa yanzu da ƙarfinta ya ƙare, amma farin cikin ganin Maryama ya wanke mata rabin baƙin cikin da Mani ya shuka mata. Sai dai kuma duk inda ta danne ɓacin ran, wani lokacin sai ya taso ya rufe mata zuciya. Duk da a lokacin an yanke musu hukunci daidai da laifinsu, amma hakan bai yi mata ba, saboda ko manyan kuɗin da aka yanke musu domin su biya Maryama, Inna cewa ta yi san Maryama ba za ta karɓi kuɗin jini ba, balle ta yi amfani da su a lahira Allah ya tambaye ta. Kujeran makan da Alhaji Zakari ya biya mata ma, Inna cewa ta yi ba za ta karɓa ba. Da kanta ta je gidan kasan ta ce da masu horo su ƙara wa su Manu wani horon mai tsanani wanda ya fi wanda suke sha wahala, kuma ta yi farin cikin hukuncin da aka yanke musu, wato dawwamar zamansu a gidan yari har ƙarshen rayuwarsu, saboda gudun su fito su ƙara cutar da wasu mutanen a banza. Dan shi Alhaji Zakari da sauran manyan barayin da matsafan a tashi guda aka ba da umarnin a harbe su domin su je lahira kowa ya huta da miyagun halayensu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba